Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Bidiyon mu na yau za mu yi bayani ne akan yadda ake yin withdraw na kuɗi a cikin application ɗin eBayWork. So kwanakin baya in ba ku manta ba na kawo bidiyo akan yadda ake rijista da eBayWork. So yau kuma za mu nuna yadda ake cire kuɗi a wannan application na eBayWork insha Allah. So amma kafin mu wuce kai sai ina tunatarwa, in baka danna mun subscribe ba, ka danna mun alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Sannan kar ka manta ka danna wannan bidiyon liking domin yana ƙara min ƙarfin gwiwa in ji ina son na riƙa kawo sababbin videos. Ok, na gode, na gode, mu shiga cikin shirin kai tsaye. Ok, to da fari yanzu bari mu shiga cikin application ɗin eBayWork. Ok, so bayan ya buɗe cikin application ɗin kamar haka, so kwanaki mun kawo bidiyo yadda ake yin rijista, so yau kuma za mu nuna yadda ake cire kuɗi. So kamar yadda kuke gani gashi nan, wannan su ne task ɗin da nake yi. So wannan sabon account ne muka buɗe, gashi nan shi ma mun upgrading nashi zuwa VIP 1. So gashi nan kullum suna bani task guda biyu. So yanzu kai sai bari na yi wa'annan task ɗin ku gani. Yau ga wannan ya yi complete, sai kuma task na biyu. Ok, shi ma gashi na yi complete. Za ku ga cewa na yi task na ₦140 kenan a halin yanzu. So yanzu bari mu zo nan inda aka rubuta mine ɗin nan, gashi nan daga nan ƙasa. So bayan mun zo, so a nan ne za ku ga adadin kuɗin da nake da shi a cikin wannan sabon account ɗin. Gashi nan kimanin ₦3,747. So wannan su ne kuɗaɗe da nake da shi. So yanzu misali idan kana son za ka cire kuɗi a cikin wannan platform ɗin, daga nan za ka kalli inda aka rubuta withdraw. So kai sai za ka danna akan withdraw. So bayan ka danna akan withdraw, za ka ga cewar nan sun nuna ma ka rubuta amount ɗin da za ka cire. Nan account number na ne, na riga da na sa. So sai kuma nan za ka saka password ɗinka wanda za ka cire kuɗi da shi, password ɗin da ka seta na cire kuɗi kenan, wanda daman dole ne in ka yi rijista za ka seta password ɗin cire kuɗi sosai ka saka. Bayan ka saka, sai kuma ka danna nan inda aka rubuta confirm withdraw. So yanzu misali bari ma mu nuna muku record ɗin da wanda muka cire kuɗi jiya. So daga nan inda aka rubuta record, yau wa'annan task ɗin ne wa'anda muka yi ta yi. So bari mu zo nan, yauwa gashi nan wannan, gashi nan daga nan ga balance withdraw shine wanda muka cire jiya ₦1,400. So kasancewar sabon account ne, gashi nan wannan kuma 1,000 ne, yauwa wanda muka upgrading ne da shi. So yanzu bari mu koma baya. So bayan ka zo ka danna withdraw, ka saka adadin kuɗi da kake son ka cire, minimum yadda za ka iya cire shine 1,400. So yanzu misali ka rubuta 1,400, ka sa account number, sai kuma ka saka password. So bayan ka saka password ɗinka, sai ka zo ka danna nan inda aka rubuta withdraw. Kana dannawa za ka ga withdraw ɗinka zai tafi. So za ka ga za su ce maka idan ka cire kuɗin, za su ce maka za su shiga wayarka, za su shiga account ɗinka kuɗin cikin nan da kwana ɗaya, wato cikin 24 hours. So amma ba zai kai 24 hours ba, awa 2 ne zuwa 3 kuɗin yake shiga. Saboda daga nan idan kuka lura za ku ga cewar suna bayani ne akan ƙarfe 9 na safe ake fara cire kuɗi a cikin platform ɗin. So 9 na safe zuwa 18:00 PM. So gashi nan shine time. Ok, daga 9 na safe za ka fara cire kuɗi har zuwa 6 na yamma. So za su kulle, sai kuma gobe in za ka ƙara cire wani kuɗin daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 6. So yanzu idan ka cire kuɗi ƙarfe 9 nan zuwa 11 na rana, za ga sun shigo cikin account ɗinka ba tare da wani ɓata lokaci ba. So yanzu bari mu koma baya ku gani. So daga nan za ka kalli inda aka rubuta platform rules ɗin nan, gashi nan. So idan za ka shiga ka je ka karanta Rules ɗinsu, dokokinsu da dai sauran tsare-tsarensu yadda yake. Gashi nan daga nan invite to make money, gashi nan upgrade to make money da dai sauran abubuwan su da ya kamata ka sani. So kai tsaye da zaran ka shigo nan, za ka kalli abubuwan da suke da bukatan mutum ya cika ka'idojinsu. So ko da yake ba wani ka'ida ma, kawai da zaran ka shiga VIP 1, yanzu misali bari mu zo nan mana filin upgrade ɗin nan. Yauwa, gashi nan, kasancewar ni na upgrade na VIP 1, shi yasa za ku ga sun fara nuna mu daga VIP 2, wato nan kenan. Idan za ka upgrade na VIP 2, ₦7,000 ne. Idan za ka yi upgrade na VIP 1 wanda na yi shi kuma, ₦1,000 ne. So sai kuma VIP 3, ₦21,000. Gashi nan dai har ya gangara ƙasa har zuwa VIP 7, wanda ya zai kama akalla kimanin ₦700,000. So kowane VIP kuma da yanda suke sa. Yanzu idan ka upgrading VIP 1, duk rana za ka dinga samun task guda biyu, kowane task ɗaya ₦70. Idan ka yi duka biyun, za ka samu ₦140. So idan kuma VIP 2 ka yi, duk rana za su baka task uku, kowane task ɗaya 350. So idan ka haɗa guda ukun, za ga duk rana kana da ₦1,050. So in kuma ka zo VIP 3, za ga su baka task bakwai, kowane task ɗaya 520 ne. Idan ka haɗa su gaba ɗaya, duk rana za ka samu 3,640. So ga sunan dai VIP VIP ɗin. Amma VIP 3 upgrading nashi shi 21,000 ne. So idan ka upgrading, za ka riƙa samun dubu uku kenan da 640 duk rana. So wannan shine dai a taƙaice iya tsare-tsaren da suke da shi. A taƙaice kenan wannan. Amma duk wanda dai rijista ya shiga, zai zo ya kalli sauran abubuwan. Sannan kuma duk mutum ɗaya idan ka gayyato, za su baka ₦50. Duk mutum ɗaya da ka gayyato, za su baka ₦50. So misali idan kana da mutane ma, za ka iya gayyato su da dama. Duk wanda ya rijista za su baka 50 50. In ka gayyaci mutum da yawa, za ka ga kai tsaye ma kuɗin zai ishe ka, za ka iya yin upgrading na level 1 ko level 2 ba tare da sai ka saka kuɗinka a ciki ba, idan kana tsoron saka kuɗi. Duk da dai wannan eBay Work ɗin nan na san sanannen wato platform ne, mutane da dama ma sun san shi saboda mutane da yawa suna yin shi, sannan kuma ya daɗe yawa. Sannan kuma a cikin mutanen da ka gayyato, idan akwai wanda ya yi upgrading zuwa VIP 2, so kai sai za su turo maka kyautar ₦2,100. So idan mutum ya yi upgrading zuwa level 3 kuma, za su ninninka ma kuɗin, su ɗan kara maka wani abu a sama. Duk wanda ka gayyato, duk wanda ya upgrading dai zuwa level 2, kana da 2,100. Wannan free ne, ya su baka kyauta. So kaga idan har kana da hanyar gayyato mutane, so kai tsaye za ka samu kuɗi da wannan application ɗin ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma rijistan shi bayi da wahala. Ga wanda yake son yin rijista, so kai tsaye zan ajiye link ɗin bidiyon da za ka kalla ka ga yadda ake yin rijistan a description na bidiyon nan. Kai tsaye idan ka shiga, za ka je ka kalli wannan bidiyon yadda ake yin rijista. Rijistan ba shi da wahala, numban ka kawai za ka saka da kuma password ɗinka. Daga nan za su nuna ma ka yi rijista, sai kuma ka je ka shiga Play Store, za su kai ka inda aka je ka downloading na application ɗin, saboda ta cikin application ake shiga cikin platform ɗin, ba ta cikin website ba. So wannan shine abun da za mu iya bayar da bayani akan wannan application ɗin na eBayWork a taƙaice kenan. So da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta, idan baka danna subscribe ba, taimaka ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all, da za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Na gode, na gode, sai mu haɗu wani sabon bidiyo.